Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. A wannan bidiyo zan koya muku yanda ake scripting da kuma yanda ake generating ɗin list. Kawai bana son bidiyo mai tsawo, kawai zan nuna muku yanda ake scripting. Script kala biyu ne, akwai copycat na kwaikwayo, kuma akwai original script wanda kai za ka yi da kanka. Bari nuna muku yanda ake copycat. Idan kuka shiga YouTube kamar haka, sai ku yi searching ɗin labari wanda yake da views da yawa. Bari ku ga misali. Kun ga wannan bata san mahaifiyarsa ce ba, Hausa Story, a kwana 11 ta yi posting ɗin wannan abun mai labarin nan, kuma mutane, sorry, kuma mutane 33,000 ne suka kalla. Bari mu shiga yadda ake copycat.
Na gode, abokina.
Suna so a ce sun zama tamkar Ummita, wasu kuma suna yin kishi da kyawun da Ummita take da shi. Duk samarin ƙauyen nan suna so a ce Ummita
Ba mu zo jin labari ba, ba na son bidiyon ya yi tsawo. Ku shiga mu, an kuka shiga mu, sai ku kunga bata san mahaifiyarsa ce ba, Hausa Story African Folktale. Bari mu ga ko wannan tana da abin da nake so. Ba ta da shi. Ba ta da abin da nake so. Akwai wani abu da nake so ku gani. Bari mu fita. Ina ganin masu labarin Hausa ba sa saka abin da nake so in nuna muku. Ci gaba da duba, akwai, bari dai in yi muku searching. Story telling. Storytelling. Kun ga wannan, she refused to greet anyone, then this happened. Wannan na Turanci ne, shekara ɗaya da ya wuce aka yi posting wannan labarin. Bari mu yi gaba. Wannan kuma she was hated for her beauty. An tsane ta saboda kyawunta. Wata 10 da ya wuce mutane miliyan 1 ne suka kalla. Wow, labari mai kyau. Za mu shiga.
If someone had told her that jealousy could make girls dig a hole just to bury her, she'd have laughed. But now, looking back, she realized.
Ba labari muka zo ji ba. Mu shiga nan transcript. In muka shiga, kun ga miliyan 1 da arba'in da ɗari, lissafin Hausa akwai wahala, 1,045,384. Gashi nan waɗanda suka kalla a cikin wata 10.
Abu ne mai kyau, labari ne wanda ya tafi viral. Ina nufin wanda mutane da yawa suka kalla. To, wannan ma ba su sa abin da nake so a saka ba. Bari in ga, yauwa, ga abin da nake nema. Kun gani? Kun gani? Wannan, kun ga wannan labarin ne zam aka rubuta shi. In kuka shiga transcript, labarin ne scene by scene, scene by scene, scene by scene, labarin ne. 'Yan Hausa ba su cika yin wannan ba. Kun fahimci abin da nake nuna muku ko? Za ku iya yin na ku fita. Sorry. She was hated for her beauty. Labarin ne wannan fa cikakke. Cikakken labarin ne wannan. Shi ake kira da transcript. Wannan shi ake nufi da transcript. Ya ƙi ya yi copy and paste. Amma kun ga "She was hated for her beauty." Ku yi copy ɗin link ɗin labarin. Ba save za ku yi ba. Za ku yi copy link ɗin shi. Ku ce copy link ba. Kun copy link ɗin labarin nan, sai ku fita. Idan kuka fita, ku zo Google ku yi searching ɗin trans YouTube trans. In kuka shiga nan, kun ga, in kuka shiga nan za ku shiga. Kun ga Not GTP nan? Kawai ku shiga ku yi searching ɗin notgpt.io, sai ku shiga. In kuka shiga ba, ba kun yi copying ɗin link ɗin wancan labarin ba? Yi haƙuri. Sai ku shiga wajen copy and paste ɗin da kuka yi. Kun ga? Kun saka a nan wajen ba? Sai ku danna nan wajen blue ɗin nan, sai ku danna shi. Kun ga labarin sak haka yake aiko da muka gani a YouTube. Yarinya ne da aka sata a rami. Ƙawayen da suka sata a rami saboda tana da kyau, saboda kyanta. Sai ku ce, kun ga ya nuna muku options kamar haka. Wannan summarize, sai ku ce summarize, sai ku danna summarize. Zai muku summarizing ɗin story. Gashi nan, The Village Beauty Trial, A Tale of Envy, Betrayal and Triumph. Kun ga labarin? Kun ga labarin gaba ɗaya gashi nan. Kun gan shi ba? Kun ga labarin ba gaba ɗaya?
Sai ku bana so in nan za ku je ƙarshen labarin. In kuka danna wannan abun, wannan box box guda biyu, copy kenan. Kun yi copy. Kun yi copy ba? To kun gama aiki a nan, sai ku fita. In kuka fita, sai ku je ChatGPT. In kuka je ChatGPT, sai ku yi, ga labarin ya fito nan baya, sai ku yi pasting. Idan kuka yi pasting, sai ku zo nan wajen ku ba da space, ku ce ku riƙe bironku da fefan ku, ku rubuta, saboda duk wani copycat, in kuna so ku yi copycat ɗin labari, abin nan za ku rubuta. What story, cewa za ku yi change this story summary into a story outline for me. Idan kuna so ku yi ne da Hausa, sai ku saka "The story should be in Hausa. Change their names, places to a northern", 'yan Hausa, 'yan arewa ne ba, to a northern Nigerian setting. Bari mu tura. In kuma da Turanci ne, ba da Hausa za ku yi ba, sai bara ku ce change it into Hausa ba, za ku ce "Change story summary into a story outline for me." Sai ku ci, bari dai in goge in rubuta muku, in dai ba na Hausa kuke so ku yi ba. Amma na san mafi yawancin ku na Hausa za ku yi. Amma akwai waɗanda za su yi Turanci, dole su ma in gaya musu yadda za su yi. Za ku ce "Change this story summary into a story outline for me. The story for me." Sai ku ce "Change their names and locations not to sound exactly like the original story." Idan na Turanci za ku yi, kuna so ku yi na Turanci ne normal, abin da za ku yi kenan. Kun ga wannan daga change ɗin nan, ku samu ku yi copying ɗin shi, ku yi pasting, ku yi saving ɗin shi a wayanku. "Change this story summary into a story outline for me. Change their names and locations not to sound exactly like the original story." Yana nufin canza mun wannan labarin da na kawo maka zuwa wani labari daban, amma dai ya zama iri ɗaya. Amma za a canza sunayen mutanen da kuma wurare. Kun ga? Su dai a wa'annan story ɗin akwai sunaye kaman Oguma ko? Sai akwai sunaye kaman ga Oguma ba? Sai su waye kuma? Su Nne mamanta ba? Labarin Igbo ne wannan, Nne shine mama.
To, kuna gani sunan anguwa, wajaje, sunayensu dai gaba ɗaya duk za a canza shi. Na so in yi bacci amma ina so in muku bidiyon nan a yau. Za a canza shi. Bari ku ga misali. Bari in ce masa ya tafi. Zai mun generating ɗin story. To, gashi nan ya canza mun, ba irin na wancan matan ba. Ya canza mun zuwa wani daban. Kun ga ba? Kun ga sunan waɗanda suke labarin ya canza, kamar characters ɗin ya koma Amara, Mama Esi, Papa Tunde, Zara, Lami, Sade, Prince Karim, King Idris, Malik. Ya canza min shi zuwa sunan musulmai mafi yawanci ko? Ya canza, an canza labarin gaba ɗaya. Kun gani ba? An canza labarin. An canza labarin. To, idan kuma na Hausan kuke so ku yi, kun je kun zaɓi labarin da ya fi kowanne shahara, sai kuka zo kuka yi transcripting ɗin shi a Note GPT ku, sai kuka zo nan kuna so ya canza muku shi amma ya zama da Hausa. Sai ku ƙara sakawa. In kuka sa copy and paste naku, sai ku sa space, sai ku ce "Change this story summary into", ko kuma za ku iya yin da Hausa, za ku iya faɗa da Hausa. Bari in yi da Hausa. Canza min wannan labarin zuwa na Hausa. Ka canza min sunayen su ya koma na Hausawa da kuma guraren. Sai ku danna send. Ban so bidiyon nan ya kai har minti 17 ba gaskiya. Amma bana so in muku shi gutsir-gutsir, wasu ba sa ganewa. Sai mutum ya je kalli na ƙarshen, bai kalli na farko ba. So kun ga ChatGPT ɗan albarka ya juya muku shi. Ku kawai faɗa masa ne ya muku aiki da cikawa. Gashi nan. Wai kyakkyawa, ku za ku iya editing ya koma kyakkyawa. Kyawun ƙauyen garkuwa, labarin hassada, cin amana da nasara. A wani ƙauye mai suna Karkara, wanda yake ƙarƙashin masarautar Ɗandume, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Raliya. Kun ga ya canza muku sunan ƙauyen da sunan yarinyan ba? Raliya ita ce kaɗai 'yar Malam Sani da matarsa Hauwa'u. Duk da cewa iyalinsu ba su da arziki, suna rayuwa cikin ƙauna da mutunci. Kyawun Raliya ya sa mutanen ƙauye ke kiranta da gimbiyar karkara. Amma abin da wasu suke gani a matsayin ni'ima, wasu kuma suke mayar da shi dalilin hassada. Wasu 'yan mata uku, Zainab, subhanallah, Asma'u da Hadiza, sun fara ƙin Raliya saboda kyawun yabo da kulawa da take samu. Abin da ya fara da gulma da izgili daga baya ya rikide zuwa wani mugun shiri da ya kusa jefa Raliya cikin mutuwa. Kun ga labarin daki-daki, labarin ya haɗu gaskiya. Kun ga labarin wancan matan sak ne wanda muka ƙofa, amma ChatGPT sai ya sarrafa mana shi sai ya koma na Hausa. Ya kuka ga abin ya haɗu ba? To, sai abu na gaba, ku ce masa, ba abin da za ku ce masa yanzu.
Sai ku yi copy. Kun ga kun danna nan kun yi copy ba? Ga masu, akwai wani abu da zan gaya muku. 11 Lab wani shegen app ne. Zai ba ku wannan email guda ɗaya, zai ba ku point inda za ku yi generating ɗin muryan labarin ku guda ɗaya. To wani lokaci sai ka biya kuɗi. Akwai wani abun da za ku yi. Kun ga nan da aka nuna speaker, za ku iya dannawa ChatGPT ya karanta muku labarin, ko kuma sai ku danna screen recording. Zai karanta muku labarin. In ya gama karanta muku labarin tas a screen recording, sai ku kai shi YouTube. In kuka kai shi, sorry, in kuka kai shi Xender, sai ku mayar da shi audio. Shi ma zan muku misali insha Allah. Kaman bari dai bana so bidiyon nan yayi tsawo. Wannan shi ake kira da copycat. Copycat, aikin ku bai ƙare ba, za ku fita ku tafi Claude. In kuka shiga Claude, in kuka shiga Claude, Claude ya ce min dare ya yi sosai, to ya zan yi? In kuka shiga Claude, kun ga labarin ba? Kun yi copy and paste na shi. Kun ga kun danna shi, da kuka danna shi sai ku ce masa "Ka mayar min da shi zuwa ready to generate script." Idan kuma da Turanci kuke so ku faɗa masa, sai ku ce masa "Turn it to a story script for ready to be generated." Ku kwafi wannan abun. Idan na Turanci kuke, abin da za ku rubuta kenan. Idan na Hausa ne kuma, sai ku rubuta wannan abin da na rubuta da farko. Mayar man da wannan labarin zuwa ready to generate script. Za ku iya kaiwa GPT ya muku, amma GPT kyauta ake muke amfani da shi yanzu, bamu fara biyan kuɗi ba, so yana iya gajiya. In ya gaji baya baku abin da ya dace. Sai ku danna. Kun ga yana reading, yana aiki, yana reading, yana yi, yana reading, yana yi. Creating kyawun ƙauyen garkuwa yana muku generating. To yana generating, yana yi, yana yi, yana yi. Dan Allah kai sauri. Gashi nan bidiyon nan har ya kai minti 24. Kun san aiki ne da yawa sosai, ya yi aiki. Duk da shi ma kwamfuta ne, amma sai ya ɗan buƙaci lokuta haka. Still working on it. Shi ma yayi, ni ma na gaji dan Allah.
Ya kusa. Yauwa. Ya gama. Gashi nan. Ya ce na sake tsara labarin zuwa rubutaccen labari mai ƙwarara don narration. Ya ce na fara da wani ɗan gajeren hook, Raliya cikin rami, kafin in koma baya in ba da cikakken labarin. Sannan na cire lambobin sassan. To kun ga ya muku kyakkyawan aiki, aikin nan ya burge ni. Kun ga dama a labari abin da zai fara, za ku fara ne da abin da zai jawo hankalin mutane, ya sa su daɗe su kalli labarinka har ƙarshe. Kar ka fara labarinka da kawai Raliya wata yarinya ce, ba wanda zai tsaya miki ya saurari labarinki. Amma mutane idan suka ga a'a, an jefa Raliya cikin rami, 'yan mata da sun jefa Raliya cikin rami, za su ce a'a, to wannan kuma me tai aka jefa ta cikin rami? Za su tsaya su ga me ya faru, ko ba haka ba? Za ku fara abinku ne with hook, like za ku, like you guys will be, za ku sa mutane su yi gluing, su zauna su kalla. Bari ku gani, mun shiga document ɗin. Kun ga? Gashi nan. Ƙasa ta tsage ƙarƙashin ƙafafunta, Raliya ta faɗa cikin duhu tana ihu, amma babu wanda ya ji. Kwanaki 3 kacal da wannan lokacin ta kasance yarinya mafi kyawu. Kun ga? Kun ga abin ya fara da hook. Ga labarin ku, kun ga an ba da shi dalla dalla, daki daki, daki daki. Ba zan iya karanta muku shi duka ba, sai ku yi copy haka, copy and paste, sai ku yi copy haka kamar haka, sai ku yi copy labarin ku. Idan kuka yi copy labarin ku kamar haka, idan kuka yi copying labarin ku, let's say like this, har zuwa ƙarshe. Kun ga ba? Sai ku danna copy. Kun copy labarin, sai ku fita. Za ku je ku yi saving labarin ku. Kuna da docs ba? Ku shiga docs. In ba ku da docs, ku yi searching Google Docs, inda dai za ku yi saving ɗin labarin ku ya zauna script script. Na yi copy and paste. Na yi saving labarin. Ga labari na, ko shekara nawa zan je in duba shi yana nan. Sai ku fita. Haka ake copycat labarin kwaikwayo. Script ɗin kwaikwayo haka ake yin shi. Idan kuma fa ba na kwaikwayo kuke so ku yi ba, ku kuke so ku yi naku da kanku, sai ku shiga ChatGPT. Sai ku tambayi ChatGPT. Za ku iya masa voice, bari in masa voice. Sai ku danna send. Kun ga wannan kuka ƙirƙiri labari, za ku iya faɗan komai, duk abin da kuke so za ku faɗa, amma dai na muku misali ne. Kun ga? Gashi nan ya fito muku da shi. Yarinya da take da komai, Aisha kyakkyawar yarinya ce daga gidan masu kuɗi. To gashi nan dai bla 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 bla. Kun ga ba? Sai ku ce masa.
Kun ga? Wannan shi ake kira original script. Original, ba copycat ba. Yarinyar take da komai. A wani babban birni akwai wata yarinya mai suna Maryam. Kun ga ya canza muku. Yanzu wannan shine wanda za ku yi amfani da shi. Maryam ba kawai kyakkyawa ba ce, ita ce irin yarinyar da idan ta shiga wuri mutane kan juya su kalle ta. Amma abin da ya fi ban mamaki shine Maryam ta fito daga gidan masu hannu da shuni. Gashi nan dai, gashi nan dai. Ga labarin gaba ɗaya, gaba ɗaya. Sun ba ku, ChatGPT ya ba ku labarin minti 10. Kun fahimta? Abin da nake faɗa muku cewa za ku iya danna nan ku ji labarin ku. Bari ku ga, bari in danna ku ji. Bari ku ji.
Zan baka cikakken labari na YouTube, mai tsawo, mai jan hankali, cike da rikici, sirri, hassada da ɗaukaka. Zan sa ya kasance kamar labarin da mai kallo zai ci gaba da kallon sa har ƙarshe. Yarinyar da take da komai. A wani babban birni, akwai wata yarinya mai suna Maryam. Maryam ba kawai kyakkyawa ba ce, ita ce irin yarinyar da idan ta shiga wuri, mutane kan juya su kalle ta. Amma abin da ya fi ban mamaki shine, Maryam ta fito daga gidan masu hannu da shuni.
Kun ga wannan muryan kwata-kwata bai mun ba. ChatGPT dai ba wani Hausa ya iya ba. Gashi nan dai ya fito muku da murya kamar irin yarinya tana iskanci iskanci, ta je America ta dawo ta koma kamar bata iya Hausan nan ba. Kun dai ji yanda Hausan ta yake. To, wannan shi ake kira da original script. Original script kenan shine wannan. Sai ku copy and paste na shi ma ku je ku yi saving. A bidiyo na gaba ne zan nuna muku yanda za ku yi generating ɗin hotuna, yanda za ku yi generating ɗin hotuna daga labarinku. Ai dai kun ga na yi copy ɗin wannan labarin farko ba? To zan muku generating picture da shi a next video na.